Maganin matsi na sha da kuma maganin maza wanda za ka gamsar da mace ta ji daɗi, kai mata ma kyauta. Tsarabar azumi rana ta uku. Assalamu alaikum yan uwana maza da mata. Kamar yadda na yi alkawarin cewa kullum wannan shekara za mu kawo tsarabar azumi ta maza da kuma mata. To yau rana ta uku, alhamdulillahi, kuna ta ɗan uwanku Babangida Esnera, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Masu buƙatar sayan magungunan mu ko kuma ganin posting da muke yi na yadda ake haɗa magunguna, sai ko kuma suna buƙatar shawarwari ko lambobi na, su shiga YouTube channel ɗina mai suna Babangida Likitan Mata TV, ko kuma su shiga Facebook Babangida S Naira Amir, ko kuma su shiga Babangida Likitan Mata a Facebook, ko kuma su shiga TikTok S Naira Likitan Mata ko Babangida Likitan Mata. To yan uwa, bari mu biyo wannan faɗakarwa. Da farko bari in fara da na mazan. Dan uwa, magani da zaka amfani da shi ya zamana gwargwado kana yanda hake so a wurin iyalinka. Da farko za a nemi abun nan sassaƙe na marke da na gamji. Idan ka neme su, sai a rinƙa dafa masu, kana shan ruwansu. Sannan ne za a nemi albasa. Wannan albasa in aka neme ta, a yi blending ɗinta ita kaɗai haka nan. Aka yi blending ɗinta ita kaɗai haka nan, sai a matse ruwan. In aka matse ruwan, sai ka haɗa su da zuma, yawan ruwan yawan zuma, sai a dafa su. In aka dafa su, sai rabin su ya ƙone sun dawo rabi. Kamar in a ce gorar yogurt ne ruwan, gorar yogurt ne zuma, to sai sun dawo gorar yogurt ɗaya. Ka ringa sha, in Allah da ɗan uwa, mace za ta ma kyauta. Mu dawo ɓangaren mata wanda za ki yi amfani da shi. Ki nemo minan nas, kanumfari, ɗan ƙumasa. Idan aka nemo waɗannan abubuwan, sannan ne sai a nemo cukwi. Cukwi ma nonon raƙumi, amma mai kyau, mai kyau wanda aka dan in ba mai kyau ba ne ba zai yi ba. Sai waɗannan abubuwan sai a haɗa su wuri ɗaya. Idan aka haɗa su, sai a mai da su gari. Mace ta ringa sha da zuma, ta sha so uku a ranar safe, rana, yamma, ko kuma ta sha so biyu. In Allah ya soya da duk yanda jikinki ya lalace, duk yanda kika buɗe, da yadda Allah zaki matsi, zaki game, zaki haɗe, kuma zaki ƙara ni'ima da daɗi. Yan uwa, kun san garkuwa sirrin jiki kuwa? To wannan shine sabulun garkuwa sirrin jiki. Sabulu ne mai taimaka ɓangaren duk wani irin ƙaiƙayi, kuma kamar shi mai bin kada sharri, ko kuma irin karya sihiri, ko kuma taimako da kwarjini da mallaka da ɗaukaka da hasken taurari. Ka shiga wuri ga manyan mutane na duniya, amma ya zama na mutane kansu sun koma, ya koma kanka, hankalinsu yana kanka, kowa burinsa ya mu'amala da kai. Alherai ta kowane ɓangare, yanayin mayan da mutane za su ringa haba haba da kai, zaka ga ya canza. To garkuwa sirrin jiki yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma yana da inganci. Sirri ne, lakani ne wanda duk wani mutum mai son ci gaban rayuwarsa zai so ya mallaki wannan. Wannan sirrin yana da kyau ƙwarai da gaske, amma ba na 'yan kasuwa. In dai kun saya mai kyau wanda muke karɓuwa wurin malamai daga Babangida Naira likitan mata, to duk wanda sai dai ba kowa zai iya saya ba tsakanin da Allah, saboda yana da tsada. Shine kawai yana da tsada, amma in dai mutum zai iya daurewa ya siya na ƙwarai, garanti, mai kyau, mai inganci, to tsakanin da Allah zai samu alkhairai na rayuwarsa, zai samu ci gaba, zai samu farin ciki, zai samu ɗaukaka da nishaɗi da natsuwa da komai. Sannan ga kuma sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye na saba tallata wa mutane shi. Abin da ya samu ka daina karɓo shi wurin malamai wannan sirrin ɓoye, to gaskiya dalili biyu ne. Dalili na farko, mata da yawa sai su ta'azabtar da mazajensu ko kuma kishiyarsu da shi ko abokin mu'amala. Sannan ne kuma sai ya zama na 'yan kasuwa suna kwaikwaya, suna yin jabo, suna yaudarar mutane da shi. To waɗannan dalilan suna sa aka daina sirrin ɓoye. To kuma yanzu saboda mutane da suke damuna, Babangida Naira likitan mata, dan Allah oga, sirrin ɓoye nake so kaza. To an dawo da sirrin ɓoye, gashi nan bisa amana. Duk wanda za ta yi amfani da sirrin ɓoye, ta san za ta yi amfani da shi ne domin ta samu farin ciki a rayuwarta, ta samu zamantakewa mai kyau, ta samu mu'amala da matsayoyin mai gidanta, saboda mu'amala da wannan sirri mai suna sirrin ɓoye. Saboda haka ga sirrin ɓoye nan an sake dawowa da shi 2024.
Idan kin mallake sirrin ɓoye, na tabbatar kin kece reni, na tabbatar cewa duk wani matsaloli ko wani damuwa ko wani rashin jituwa ko wani walakancin namiji, kin kece reni, kin wuce shi. Saboda haka sirrin ɓoye gashi nan a kamfanin Babangida Naira likitan mata. Kun san hatimi hatimi ne, wani sirrin ɓoye za ka ga ba haka hatimin sa yake ba. Dan Allah a tura wasu su kalla su.